Benin da ƙasar Cote d'Ivoire su ne waɗanda suke haddasa dukkanin matsalolin da suke faruwa a ƙasashen Afirka a dangane da jawo sojojin farar fata. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da nuna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Benin da ƙasar Cote d'Ivoire su ne ƙasashe waɗanda suka yi ƙorin suna wajen ganin cewa sun jawo sojoji waɗanda suke na farar fata, wanda suke janyo sojoji a kan su zo su taimaki ƙasashensu ko kuma dai su ba su wani haɗin kai wanda za a cutar da wata ƙasa a Afirka. Bi ma'ana dai ƙasar Benin a kwana-kwanan nan dai ake zargin cewa ita ce ƙasa ta farko wacce take ƙoƙarin yaƙar Nijar ta ɓangaren jawo sojojin Faransa haɗe da haifar da ta'addanci a ƙasar Benin ɗin ta hanyar kawo ta'addancin ƙasar Nijar wanda zai cutar da al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Ana cikin haka ne kuma sai aka ji shugaban ƙasar Cote d'Ivoire shi ma ya sahalewa sojojin Amurka akan cewa su sauka a ƙasar tashi, saboda yana da buƙatar ganin cewa sun zo sun tallafi ƙasar. Yanzu haka dai al'ummar ƙasar Nijar da 'yan social media ƙasar Nijar suna ƙoƙarin wayarwa da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire a kai akan cewa lallai fa babu shakka wannan ba shine abin da ya kamata ba a daidai wannan lokaci, duba da sojojin da suke na farar fata suna da matuƙar illa haɗe da haɗari a haifuwarsu a cikin ƙasar ta Cote d'Ivoire ba zai haifar da ɗa mai ido ba wajen ganin cewa sojoji ne waɗanda suke da ƙuduri a cikin ransu na daban. Haka zalika zai ci gaba da haifar da matsaloli a ƙasashen da suke na Afirka. Wannan da ya saƙo ne wanda yake ɗauke daga bakin wani ɗan social media na ƙasar Nijar wanda ya tabbatar da cewa idan dai har hakan ta faru, to fa haƙiƙa Cote d'Ivoire su ne waɗanda suka zama makasudin lalacewar duk wani abu da zai zo ya lalace a nan gaba, wanda akan Benin za a ɗau darasi. Kuma ƙasar Benin ɗin har yanzu tana kan a bakarta na ganin cewa ta taimaki sojojin na Faransa akan wani ƙuduri da suke so su ida akan ƙasar Nijar. To waɗannan hanyoyi da za a ba a magance abin, kawai kowa ya je ya ci gaba da harkar ƙasarsa, bi ma'ana kowa ya mai da hankalinsa akan ƙasarsa. An kai shugaba ne ka ga ka yi yunƙuri wajen ba wa sojojinka horo ta ɓangaren yadda za ka yi ka kare ƙasarka daga wani sharri na wata ƙasa, ka dogara dai da ƙafarka kenan. Amma batun cewa za ka gayyato wasu sojoji cikin ƙasarka ba su taso ba. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire dai ya gayyato sojojin Amurka ne akan su zo su ci gaba da training ɗinsu, a za a ci gaba da ba su horo a nan ƙasar, wanda waɗansu daga ciki kenan. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan shine nan dai a jawabin da muke da shi a dangane da yi kansa shugaban ƙasar Cote d'Ivoire da yake ƙoƙarin gayyato sojoji Amerikawa akan su zo a ci gaba da ba su horo a ƙasar ta Cote d'Ivoire. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.